Da zarar aka yi batun harkar ilimi a Najeriya a shekarar ta 2022, babban abin da ke zuwa ran mutane da dama shine yajin aikin sama da watanni 8 da malaman jami'o'i suka yi. Yajin aikin da ya nuna irin girman matsalolin da ake fama da su a ɓangaren ilimi a Najeriya. Ilyasu Kasimu ya yi mana waiwaye kan muhimman abubuwan da suka faru a ɓangaren ilimi a ƙasar.
Harabar Jami'ar Jos kenan a arewa ta tsakiyar Najeriya cike da ɗalibai. Kwanakin baya in ka shigo wannan haraba baka ganin kowa sai gine-gine da ciyayi. Sabili da yajin aiki da malaman jami'a a faɗin Najeriya suka shiga na tsawon watanni 8 don neman gwamnati da biya musu wasu hakkokinsu da suka daɗe suna nema a gurinta.
Tun Obasanjo ba wanda ya taɓa ba mu budget da ya fi 8% sai Yar'Adua. Yar'Adua ne kaɗai ya ba mu 13%. Banda Yar'Adua ba wanda ya taɓa bayarwa ya kai haka. Nasu na Buharin nan 5.4% ne.
Babu shakka harkar karatu musamman na jami'a shekarar 2022 a Najeriya ya samu koma baya dalilin wannan kikikaka tsakanin gwamnati da malaman jami'ar. Ɗalibai da iyayensu sun shiga wani hali na damuwa da rashin sanin tabbas dalilin wannan yajin aiki, inda wasu ɗaliban suka nemi abin yi domin magance zaman kashe wando.
Gaskiya ba a yi karatu a 2022 ba, sannan kuma ta samu ne haka daga ganin cewa gwamnati ba su ba da value ma education a ƙasar ba, gabi da cewa 'ya'yansu ba a nan suke karatu ba, suna karatu a wasu ƙasashe. To shi yasa mu ba a damu da mu ba, shi yasa ba a ba abin ƙwarin gwiwa yanda ya kamata ba.
The education in 2022.
Harkar ilimi a shekarar 2022 a Najeriya ya samu koma baya sosai saboda yajin aikin da aka yi har tsawon wata 8. Wannan wani ɓangare ne a rayuwarmu da ya kamata a ce mun wuce shi. Kuma idan har gwamnati ba za ta yi ƙoƙarin gyara wannan matsala ba, to ban san yaya za mu yi ba. Gaskiya harkar ilimi a wannan shekara ta ci baya.
Gaskiya dai ni am so disappointed a yadda ainihin suka tafiyar da abin a cikin wannan ƙasa har zuwa ga wannan lokaci. Na coming across ɗalibai wanda wasu zaka samu suna keke napep, wasu suna tuka mashin. Dan ni babban bakin ciki na dangane da wannan abu, kamar su shugabanninmu ɗin nan ya kamata su duba wannan hanya ita suka bi suka kai inda suke a yau suke mulkar mu. To idan ba su taimake mu ba a yau yaran mu suka kai labari a halin da suke ciki, to ai ƙasar babu ita. Ka gane, saboda kamar suna ruguza future ɗin ƙasar ne gabaki ɗayan.
Nan kasan Benin, 'ya'yan 'yan Najeriya da yawa suna zuwa makaranta a wurin. Maimakon a yi makarantu a nan Najeriya, me ya jawo haka? Kaga ci baya ne. Waɗanda suka fara a baya masu zuwa su karɓi abinci a wajenmu, yanzu mun je muna neman ilimi a wurinsu.
A cikin watan Oktoba da ya shige ne malaman suka janye yajin aikin biyo bayan umarni da kotun kolin Najeriya ta bayar ga malaman na su janye yajin aikin bayan tattaunawa da gwamnati ya ci tura.
Ba tambayan a nan shine, wai ya zama dole kam sai mu yi wata 8 muna yaji kafin a yi haka? Mu ma yaran mu suna aiki a jami'a, suna makaranta a jami'an ne. Yan wane mu ma suna makaranta a jami'an ne. A cikin mu malaman akwai wanda har yanzu suna kan makaranta, suna kan yin masters ko PhD. So mu ma abin ya shafe mu, ba ma ɗalibai na waje ne kawai ba. But abu ne ya zama wanda dole ne mu yi shi domin mu inganta jami'o'in.
Yanzu da halamu dai komai ya daidaita, karatu ya dawo akasarin tsangayoyin jami'o'in Najeriya. Sai dai har yanzu ɗalibai da sauran 'yan Najeriya suna tsoron sake aukuwar hakan a shekara mai shigowa ta 2023.
Yeah, I hope to see an educational system.
Burina a shekara mai zuwa za mu samu hanyar ilimi ingantacce. Kuma ina fatan sabuwar gwamnati da za ta shigo za ta duba harkan ilimi a matsayin wani ginshiƙi ne na ƙasa.
Nigeria, like the bedrock of the future.
To muna buƙatar gwamnati da ya kamata su zo su shiga su ba mu abin da ya kamata domin samun canjin ƙasa. Duk ba ƙasar da za ta ci gaba babu ilimi. Dan da ilimi ne za mu samu ingantaccen likitoci, da ilimi ne za mu samu ingantaccen lauyoyi, da ilimi ne za mu samu ingantaccen 'yan majalisu ma da za su wakilce mu a gwamnatin su faɗa musu mahimmancin ilimin. So in ba mu samu mahimmancin ilimi ba, to ƙasar mu tana gab da faɗuwa zan ce.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.